Sai bayan sallama sannan ka ce kuma ka shigo. Wasu kuma suka ce a bar shi akan isti'inasi din, ma'ana isti'inasi ɗaya neman ɗaya ba haso. Umar ya nemi ya shigo wajen manzan Allah izini, annabi ya ce ya shigo. Da ya shigo ya zo bayan ya masa magana, sai kuma ya ce a asta anisu bika, kuma sannan kaga istinasi kuma daban, ya kuma nemi istinasi. To amma dai a tsaya kan wancan na farkon shine malamai suka tafi akai, cewa in zaka shiga ka nemi izini. Assalamu alaikum, a adkhulu. Assalamu alaikum, a adkhulu. Ka faɗa sau uku, kai sallama, ka nemi cewa an shigo. Ba kawai da ka ce assalamu alaikum a ce wa alaikum salam garam, kawai sai ka shiga. Wai kamar amsa sallamar shine izini. To ba haka ba ne. Eh?
Hausa ne assalamu alaikum ko kuwa?
Ha, sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ina sallama a gare ku, yaya in shigo? Sai a ce wa alaika salam, ko a ce shigo, ko a ce kanka shigo kuma. Duk wannan zai iya faruwa. Kuma isti'izani sau uku ake yi. In ka je gida sau uku ake sallama. Kai sallama ta ɗaya amma ba a jere ba, a samu yar saktat ɗan shiru. In ka ce assalamu alaikum, in shigo, shiru. Assalamu alaikum, in shigo, shiru. Assalamu alaikum, in shigo, shiru. Sai komawa. Ba wai ka tsaya to wataƙila suna can nesa ne ka zauna. A'a, yanzu haka ana yanda ba za a iya amsa ma sallama ba ne, sai ka koma. Shine abin da hadisi ingantacce, hadisin Bukhari ya tabbatar. Abu Musa al-Ash'ari, Umar lokacin yana halifa, yana sarkin muminai, ya aika ya ce a ji a kira shi. Da ya zo sai ya zo ya yi sallama ɗaya, ya nemi izini, ya yi ta biyu, ya ta uku kamar yadda aka faɗa. Da ya ji shiru sai ya juya ya tafiyarsa. Bayan ya tafi kuma sai an fito, an sake fitowa wani zama, sai ya Umar ya gashi ta, ya baka zo mana ba? Sai ce ai na zo, na yi sallama ɗaya, na biyu, na uku, na nemi izini, na ji shiru ba an samu, na tafi. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya sallama uku bai ji an ansa masa bai juya. Sai ce ko ka zo da shaida ko kuma jikinka ya gaya ma, saboda mu ba taɓa jin wannan ba. Umar ɗan Khattab. Shikenan sai ko ya taho, ya taho ya da sabbai suna zazzaune, ya ce da Allah a rufin asiri, ba wanda ya taɓa jin manzon Allah ya ce in an yi sallama uku idan ba ansa ba a koma. Sai Ubay ibn Ka'ab ya ce ai wannan ba wani abu ne, wannan ba ma wanda zai tafi da kai sai illa asgaruna, la yadhhabu ma'ahu illa asgaruna, ba wanda zai tafi da shi sai mafi kankantar mu a shekaru. A lokacin Abu Sa'id al-Khudri shine ƙaramin su a ciki. Yace mu je in ma shaida. Yazo ya ce na wallahi na ji manzon Allah ya faɗi wannan. Sai Umar ya ce a rubuta wannan hadisin. Yace wallahi ba ne ma haka ba ne, sai dan tabbatar da sunna abita. Shikenan to haka kaga isti'izani uku ne kenan. Hadisi na ba da wasa aka tabbatar da shi ba, shi sa wasu ke ta ganin ma wai suke ta abin nan, ba fa da wasa aka tabbatar da shi ba. Wanda ka ce sahihi ne, sahihin ne kawai, an bi hanyar da ya zama sahihin ne. Kai ne baka tsaya ka biyan da abin yake. Ya kamata duk wanda zai ce yana musu hadisi ba zai karɓi hadisi ba kwata kwata, to ya tsaya ya ilimin sosai na hadisin yadda abubuwan yake, sannan in ya gama ya zo ya ce to ba zai karɓa ko zai karɓa. Shi ne daidai. An fahimta? Ka tsaya ka bi tun daga kan lokacin da aka fara rubuta hadisi zuwa malaman da suke aiki kan hadisi na farko da wanda suka biyo bayan su da zuwa har yanzu, yaya tsarin yake? In an ce sahihi ne, ta yaya yake ake cewa sahihin ne? In an ce mai raunin ne, ya aka yi? To duk ka gane wannan, kana da ilimi cikakke, sai ka zo ka ce kai ban yarda da hadisi ba. Don ka faɗi wannan sai ka zo da hujja kuma da zaka rusa abin da ka sanin wancan duk da kai, sai ka zo da hujja da zaka rusa shi tukunna, shi ma ba haka kawai ba. Wannan shine daidai. To saboda haka Allah ya ce kar ku shiga gida in gidan da ba naku ba. To cewa kar ku shiga gida gidan da ba naku ba har sai kun yi nemi izini, sai kuma kun yi sallama ga mutanen gidan. To wannan mafhumin yana aiki kenan in gidanku ne fa, tunda an ce gaira buyutukum. To kaga akwai mafhumi na mukhalafa cewa idza kana buyutakum fa, idza kana buyutu buyutakum yaya?
Ba za a yi sallama ba, ba za a nemi izini ba. To malamai sun ce mustahabbi ne a yi, mustahabbi ne idan an zo gidanka ne ka ce salamu alaikum, in shigo. Amma ita sallamar fa, ita sallamar dama an san sunna ce, ko gidanka ko gida ne ma. To shi in shigo din fa, to shi ne suka ce a in ka faɗi haka ba laifi, amma in baka yi ba ba laifi shi ma. Saboda in shigo din watakila ko matarka ce, kamar manzon Allah sallama ai an dawo daga yaki, mazaje za su tafi ce a ku dan saurara, sun ji dan dai dawo ku, amma ku dan saboda in aka fara ka je ka da wata matar ta burkice gashin, duk an yi shiga ta aiki kwacal kwacal haka, wadda watakila ita ta saba kullum ga ganta yan gayu, gayin ma ba a gaman ka ake ba wani lokaci in ba ya sa'a ba. To kuma ka shiga ka ganta haka sai ta ji kunya. To sai ka ce in shigo, sai ta ce dan dakata, sai ta faɗa ban ɗaki watakila. Ta fito yadda take. To ka gani, to saboda shi ne to aka ce an so a yi, amma dama kamar uwa, kamar ƴan uwa da sauran waɗannan su ya zama wajibi ma ka yi, dan baka san halin da zaka same su ba. Dama matarka ko wannan wanda kowane hali ka same ta daidai ne, to ka yi dan ka kyautata ne kawai. To shine wa tusallimu ala aliha zalikum khairul lakum. Allah ya ce wannan yin haka shine alheri, mafi alheri gare ku, la'allakum tadhakkarun. Hakika ku ko kwa tuna irin ni'imomi da abubuwan da ake gaya muku, ku yi aiki da shi, wannan hukunce hukunce don ku yi aiki da su. To
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
To Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan, alqur'ani kenan. An ce in za ku shiga gidan da ba naku ba, lallai ku sallama ku nemi izini. To sai za ku shiga gidan da ba naku ba amma ba kowa a ciki, inda za a samu haka, ba naku ba ne ba kowa a ciki, me za ku yi? Allah ce fa la tadkhuluha hatta yu'zana lakum. Gidan da ba naka ba idan ka je me zai faru? Ko dai an baka dan makulli, to an ma izini kenan, tunda ba kowa a ciki, to dan makulli na wurinka kuwa. Ko in ko ba kowa a ciki, ba dan makulli a wurinka, me ya kai ga gidan da ba naka ba kuma ka san ba kowa a ciki, to me ka je yi ba izini kuma? To fa za ta dakhulu haka ku shiga, sai ka koma. Da ka je ka tar da gida a rufe ba kowa, kanka ce ai ba kowa, bari in balle in shiga. A'a, kar ku shiga dai hatta yi zana lakum. Kuma ba kowa din zai iya yiwuwa wato ba namijin mai gidan, ba wai ba kowa ba mutum ba, dan in mata ne a ciki da ƙananan yara kamar ba kowanne. To mata gida ta ce shigo, in ka ce assalamu alaikum a dukulu, sai ta ce shigo. Mata gida ai ba ta shigo, kai ka san in ta ce shigo ka shiga, in ba inda ya kamata ka shiga ba ne ba, za a zo abin da kai kuma. To sadaka ce shigo ɗinta ba shigo ba ce. To ba kamar ba kowa ɗin kenan a ciki, saboda ba wanda zai ansa ma izinin sallama, ba wanda zai baka izinin. To shi ma wannan fala ta dukulu, sai ku koma. Da kayi sallama, kayi sallama, ko da mutane a ciki da mata, ka ji shiru ba wanda ya ce maka shigo, koma hatta yuzana lakum, har sai an muku izini. Wa in qila lakum irji'u, in kuma kai sallama ka ce in shigo, kai sallama ka ce in shigo, aka ce a'a kakka shigo, Allah ce farji'u, sai ku koma din, huwa azka lakum, komawa ita tafi muku alheri. An bayyanta ko? Wato wannan sunnar an batta ba a yin ta kwata-kwata. Ya kamata ko abokai ne don Allah su yi ƙoƙari su ɗabbaka ta, su ringa yin ta. Kawai abokinka ya zo wani lokaci baka shirya, kana cikin wani hali, ce salamu alaikum, in shigo, ka ce masa a koma. Haka Allah ya ce a yi. Shi bai kamata ya ji wani abu a ransa ba, zai ku ji, amma bai kamata ba. Saboda me? Saboda dama can ihsani ne, ba wajibi ba ne ba. Kai da aka ce koma, dan Allah wani abu ne na haƙƙinka aka hana ka? Ba wani abu ne na haƙƙinka aka hana ka ba.
Shikenan, sanda ka tashi ka zo abin da kake yi, ka doso gidan mutum, sannan ba abin da yake gaban ka sai kai zuwa gidan mutumin. Shi kuma sannan abin da yake gabansa wani abu ne, wataƙila ya tare da iyali, ba sai banza da kai ba. In ya banza da kai, wa me yayi? A ya zo da daidai. Saboda haka ashe kenan in ka ji an ce ka koma, in an ma shiru ka koma, in an ce ka koma kuma ka ce na'am sai na dawo. Wannan shine yanda abu yake kenan. Wa idza qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, shi yafi alheri gare ku da ku ce ku zauna a bakin ƙofa gida a kulle ki har sai an buɗe, ko ba a ansa ba har sai an zo an ansa. A kar ku yi haka, saboda sha'anin da suke ciki watakila ba irin sha'anin da yake so ka gani ba ne ba. Ko mun tsawon lokacin da ka ɗauka, watakila yanayin da yake ciki bai zai iya fita daga cikinsa ba. Ko dai baka ka daɗe ka ce ya wulaƙanta ka kuma, ko kuma shi ya fito ba yanayin yadda yake so ba. To wannan duk babu daɗi ko ɗaya a ciki. Allah ya ce wallahu, Ubangiji alimun, masani ne bima ta'maluna, da abin da kuke yi na shiga gidan mutane ba da izini ba, ko kuma in kun bi ka'ida kun yi izinin, kun nemi izinin.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Alqur'ani kenan, sai ya zo da umumi, sai kuma ya zo ya ta zare wani abu, ya ta zare wani abu daga cikin umumi. Can dai ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, to duk gidan da ba naka ba ya shiga cikin nan. Duk gidan da ba naka ba an ce kar ka shiga, to sai amma izini. To yanzu in ka je ka tarar da ban ɗaki da ake a hanya, irin na hanyoyin nan na da, musamman ma da ake da mutum ba sai an biya kuɗi ba ɗin nan, dan da duk hanyar da aka san fatake na bi ana samun masu son su aikata alheri su yi ban ɗakuna ko su yi wasu 'yan ɗakuna haka ba na kowa ba ne. Duk wanda ya je ba ya zo hanyar tura tura zai shiga kawai, ya je ya aje kayansa ya zauna ya gama ɗan hutawarsa ya tafiyarsa. To wannan shi gidanka ne? To in ka je ka samu wannan fa, kaga shi ba gidanka ba ne. To kuma gashi kamar dan kai ake kuma. To an samu irin wannan ya za a yi? Shine Allah ya ce laysa alaikum junahun, babu laifi gare ku an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum, ku shiga gidan da ba kowa kuma akwai mata'un lakum. A bisa sabanin malamai, ai manfa'atu, akwai amfani, ko ma ta tamatta'una bihi, ko dai ya zama kamar hotel. In an ce ma ta tamatta'una bihi, kamar hotel yanzu, ko kuma mata'un din, kana da abubuwan ka, ka zo ka kama hotel ka ajiye, to in ka zo shiga wannan neman izinin wa za ka yi? To babu laifi a gare ku an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum, ku zo ku shiga kawai ba sai ka nemi izinin kowa ba, dan dama can an yi dan kai ne. An fahimta? Hotel dama dan bako aka yi, to wurin ka ne ka zo kawai shikenan, wani neman izinin wa za ka yi? Inda ka biya kuɗi shikenan, ka aje kayan ka fiha mata'un laka. Kankani ka zo ba wurin ka ba ne wani, kai ka san ba wani ɗakin ba da kayan ka ma a ciki. To shine ko irin banɗakunan kan hanya. An ce ma kila saukar wannan ayar ita dai ƙarshe ƙarshen nan nata akan Abubakar ne. Abubakar ne ya tambayi manzo Allah, to gashi ayoyi na izini sun faru, gashi hanyoyin kasuwancin mu da abubuwa yanda muke yi, to yanzu wannan kaje ya za a yi? Sai kai ta zama tunda an ce fa in lam tajidu fiha ahadan fa la tadkhuluha hatta yuzana lakum, in ba kowa ka ku shiga sai an muku izini. To in dama gidan wannan ba kowa, to shi ma ba za a shiga ba ko an gina irin dan baki? Aka ce ban da shi wannan, in dai ba kowa a ciki, kai ka tabbatar da ba kowa irin wannan ne, kuma akwai wani abin amfani naku kamar ban dakunan ne, ai akwai amfanin ka a ciki, zaka shiga kai amfani da shi. To wannan babu laifi a wannan lokacin sai a shiga. Wallahu ya alamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah ya san abin da kuke bayyanawa na tsoronsa da abin da kuke boyewa na shiga gidan mutane. Idan kun shiga wurin da za ku shiga da nufi na kyakkyawar zuciya, dan kar ka je ka samu wani gida wani dan ba kowa ka ce shi ma mata fiya mata gaira maskunatin ne. An fahimta ko? A in ya tabbata gaira maskuna din ne inda aka gina irin wannan, kai ka sani, to Allah ya san in ka aikata haka dan haka, in kuma ba dan haka ba ne ba shikenan, Allah ya san abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Ubangiji ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama, manzansa, kul, faɗi, lil mu'minina, ga wanda suka yi imani da ni kuma suka yi imani da kai a matsayin manzo, gaya musu ya gabbu min absarihim, su rintse daga idanunsu. Rintsa idanu da aka ce muminai su yi, kowanne daga cikin hissi da ma'anawi abin umarta ne, mutum in ya ɗauka ya sadar da umarnin Allah. Rintsa ido, akwai rintsa ido haka sosai, ka rintsa ido haka ya zama baka gani, ana nufin ka yi shi a nan akan abin da za a gaya maka. Kuma akwai rintsa ido na ga abin da bai kamata ka kalla ba, ka kau da kai, daidai yake da ka rintsa. Shi wanda ya rintsa idon ya gani, kai kuma da kau da kanka ka gani, to duk rintsa ido ne kenan. Allah yana cewa manzansa sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa muminai su rintsa idansu daga barin kallon abin da ya haramta. To in ka rintsa idan ka ga abin da Allah ya haramta, ka rintsa idan ka haka, kai daidai, ka sanar da umarnin Allah. In ka gani ka kau da kai ko baka rintsa idan ba, ka sanar da umarnin.